Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Kamar kullum, kuma yadda aka saba, kuma ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Gani tare da Bahagon Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda ya fafata dambe yau tsakaninsa da Garkuwan Kurma na ɓangaren Gurmaɗa, wanda Allah ya bawa Bahagon Ramadan nasara ya buge Garkuwan Kurma a turmin farko a wannan dambe. To, ganin wannan ƙoƙari da kai, Bahagon Ramadan, akwai masoyinka mai ƙaunarka mai kuma son Jamus wanda ake kira Alhaji Aliyu Mai Zinare, ya aiko maka da kuɗi ₦20,000. Sannan akwai Alhaji Abdulaziz Lungui Angon Sahura, shi ma ya aiko maka da ₦2,000. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan miƙa maka wannan kuɗi domin ka haɗu kai musu godiya tsakaninka da tsakanin Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada da kuma Alhaji Aliyu Mai Zinare ya aiko maka da kuɗi ₦20,000, ya ce in baka ka sha ruwa. Sannan shi ma Alhaji Abdulaziz Lungui Angon Sahura ya aiko maka da kuɗi ₦2,000, ya ce ka sha ruwa. Don haka ga kuɗi za aka baka. Me za ka ce musu su biyun nan gaba ɗaya, Alhaji Abdulaziz Lungui da ya aiko maka da ₦2,000 da kuma Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada da ya aiko maka da ₦20,000?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan kallo.
Daga murya ka kalli 'yan kallo.
Wannan mutane na musu barka da wannan abun da suka bani, Allah sa musu albarka. Inda suka bani, Allah sa Allah sa an kashe lafiya.
Ka kalli kyamara.
Ina godiya, ina ƙara godiya. Na gode.
To, Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, kamar yadda ka saba dai, Alhaji Aliyu Mai Zinare, ga saƙonka ya iso wajen Bahagon Ramadan. Kai ma Alhaji Abdulaziz Lungui Angon Sahura wanda ke ƙasar Jidda, garin Makka, kai ma shi ma ga saƙonka ya zo. Bahagon Ramadan, ka yi wasa, ka yi dambe yau tsakanin garkuwan Kurma, ka samu nasara. Ko? Damben ku nawa da Garkuwan Kurma wanda Allah ya baka nasara a yau? A wannan dambe yau damben ku za mu ce ya zama nawa kenan?
Nawa ya zama uku kenan.
A na uku ne aka samu nasara ka buge Garkuwan Kurma?
Na buge shi ba. Eh, haka ne, a na uku na samu na buge shi.
To, ya kaji da ka buge Garkuwan Kurma a yau, ganin cewa kun yi dambe ɗaya ɗaya har guda biyu, wannan shi ne na uku babu kisa. Gashi Allah ya baka nasara ka buge.
Wallahi da ina na ji daɗi wallahi, saboda muna dambe da shi, a ce an damben bata yi kisa da shi ba. Ko mai gida na buge shi, ya kamata a ce damben ni da shi ta yi kisa. Kuma Allah ban sa'a muka yi dambe da shi a Ibadan babu kisa, muka zo Katsina ma muka yi dambe da shi babu kisa. To gashi Allah ya kawo mu Maraban Nyanya, mun zo mun taka dambe, Allah ban sa'a na buge shi. Wallahi farin ciki ma na fara nake ji wallahi.
Bahagon Ramadan, na san ka ci Garkuwar Kurma yau. To wai waye harin ka nan gaba? Ka kalli 'yan kallon ka, masoyan ka, kai musu magana. Kamar idan ka na ga baka ba ko murna ta sa baka buɗe idan ka ne.
A'a. Wannan kawai a bar shi kawai, maganar nan kawai. Yanzu ni wallahi nake bu yanzu in hara shi ne Buhari kawai wallahi.
Buhari ba ku taɓa kisa da shi ba?
Ba mu taɓa dambe ma da shi ba.
Ba ku taɓa dambe da Buhari ba?
Ba mu taɓa.
Kai kake jin tsoronsa ko shi ke jin tsoron ka?
Wallahi shi ke tsoron, tunda shi baya tsaya gun da nake tsayawa.
Kun baya kama ka ne ko kuma kai ne baka kama shi?
Wallahi ba a ni har Birnin Kebbi fa na bi shi, aka ce za a sa mana kuɗi muka je. Ya dawo abin shi. Ni ma an sa mana kuɗi, ya zo nan daidai ya yi dambe da shi da sakwara. A wani ya ce baya son.
Ya zo nan Maraba ya dambe da sakwara.
Ya zo nan Maraba ya dambe da sakwara. Kaga shi ne baya son mai dambe tunda bai tsawa.
In Bahagon Ramadan, wai kai asalin kamar ɗan ina ne ne?
Wannan magana kawai a wata.
A aka ga duniya ɗan ina ne kai mana.
A batta ce ma ko?
A'a, to ai duniya ta so san Bahagon Ramadan.
Tsaya. Tsaya, tsaya, tsaya.
Inda Bahagon Ramadan ya
Ni tsaya. Yauwa, magana ma ka ɗauko ta ma yadda za a yi ta ma nan. Kai abin da masa ya ce ma shi zaka zo yanzu ka biye da shi. Ya kama cewa wai in ɗan dambe ya zo ka tambayi asalin ina yake.
Wani masan ne ya faɗa haka?
Kafin ni sanin shi.
Bahagon Ramadan, ya aka ka zama Bahagon Ramadan ne?
A yanda na Bahagon Ramadan. Dambe ce ta sa ni na zama haka kuma doka daga Allah.
Da mun ka san Ramadan ne ka zama Bahagon, ko kuma dai ka daɗe da fara dambe ne?
Ba sa fara dambe ba. Tun ina da yaro na riƙe ma ɗan dambe dai jaka har na fara yawon ni ma dai na fara nausawa.
Shekara nawa da ta wuce?
Kusan yanzu gaskiya dai kai shekara 3 gaskiya.
To ai Bahagon Ramadan, da kai Bahagon waye kafin daga baya ka zo ka zama Bahagon Ramadan?
Bahagon Alan Tarara.
Da Bahagon Alan Tarara ne kai?
Eh.
To me yasa ka zo ka tsinci kanka ka dawo Bahagon Ramadan?
To ai abu an cika sa an ce canji canji na. Rayuwa tana canjawa.
Ka buɗe idan ka kalli yan kallo, Bahagon Ramadan. Kyamara ta duniya ta take kallon ka. Kawai wani ya ce ko ka sha wani abu ne.
Cewa ne yanzu duniya kowa sa'in sa ne. Ni dai na kawai lokacin ne dai kawai ci ko bai dan koma Bahagon wane. Ko Allah dai ya ce mutum da ya dace, kuma Allah ya sa mutum ya dace.
Eh. To da lokacin da kana Bahagon Alan Tarara baka kisa ne sai da ka dawo Bahagon Ramadan ka zama ka fara
A ina yi ma ra'ayi ne dai kawai dai irin ra'ayin mutum in ga dama.
Kun taɓa haɗuwa da Ramadan ne kafin ka zama Bahagonsa?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba.
Sunansa kawai kake ji?
Eh.
To Bahagon Ramadan, kafin ka zo Kano damun ya san kai Bahagonsa ne? Kun taɓa waya da shi?
Ya sani. Muna waya da shi. Ko in kira ma shi ne.
Shi Bahagon Ramadan ɗin? Shi Ramadan ɗin?
Eh.
A Ramadan ina da number sa ai.
To ayo sai in kira ma shi ma magana shi ne. Eh mana.
Bahagon Ramadan. Ka fito daga jihar Katsina. Ka zo ka yi dambe a Maraban Nyanya. Kuma Allah ya baka nasara ka yi kisa.
Har biyu ma.
Biyu kai? Da wa ka buge?
A inda ya so kayan ya kisa.
Wa ka buge?
Dan mai zai ake ce mai kome ma. Wannan bakudan nan.
Eh, ka buge shi.
Na buge shi.
Yanzu kai harinka a gurin haɗa Bahagon Ramadan, Buhari Shagon Yalo ne kai harinka?
Wallahi shi.
Me yasa ya zama Buhari Shagon Yalo ne kai harinka? Bayan akwai wanda suka ci mai gidanka.
A to ai tsara na ne ko ba haka ba, ya kamata a ce da mu yi dambe da shi ko ya buge ni ban damu ba. Mu tsaya dai mu dai dambe da shi ko ba haka, ni buri na kenan kawai. Mu dai taka dai ko mu yi dambe da shi, amma ni wallahi ban tsoron shi. Ni ko yanzu ma ya zo ce wallahi mu taka, ina taka mai dambe da shi.
Akwai irin su Garkuwan Cindo wanda sun ci mai gidanka shi ne.
Wannan ai to wannan ai ya tsufa da ni kiran shi da Allah wannan mataccen.
Ba Garkuwan Cindon?
Eh mana.
Mataccen ne kuma ya zo ci mai gidanka?
A'a.
Ramadan?
To kafin ji shi wa ba ya cin shi.
To yanzu kana da harinsa kenan in na fahimce ka.
Harin shi?
Eh.
Shi ma ya bari lokaci na ya zo.
Eh?
Shi ma ya bari tarin da.
Karfin ka bai kawo ba ne yanzu ko kuma dai?
A'a, bai gama kawo ba, yana dai ya dai kusa. Dan da ya zo ai sai da gaji kawai na kamo shi a gaban ka mai dambe. Ai dambe ce.
Eh. To Bahagon Ramadan, Alhaji Aliyu mai zinare Gwagwalada wanda ka aiko Bahagon Ramadan sako, da kuma Alhaji Abdulaziz Lungui Angon Sahura, kai ma wanda ka aiko da Bahagon Ramadan sako, ga tattauna mu da Bahagon Ramadan. Kuma Bahagon Ramadan yana godiya da irin wannan sako da aka turo masa. Sannan duk mai son ya aiko da wani sako ga kowane ɗan dambe, kudu, arewa, gurmaɗa, ƙofa a buɗe take ga wanda yake so ya aiko da sako.
Da Allah ina da tambaya.
Bahagon Ramadan, saurare ni ka ji. A dambe, waye baka so kaga an buge a ɓangaren gurmaɗa ko kudu wanda kuke amintaka da shi?
Mai gida. Gaskiya a kudu a buge kowa.
Ka juyo nan.
A kudu a buge kowa. Kudu kowa a buge.
To.
Gurmaɗa dai to akwai mutum biyu gaskiya.
To wane ne da kaman ka juya can kana nan nake so ka juyo.
Ina.
Eh, waye baka so a buge a gurmaɗa?
Gaskiya Dogon Ginga.
Dogo Mai Takwasara?
Yawwa, kaga ɗaya.
Me yasa baka so a buge Dogo Mai Takwasara?
A dogo wasu ka daina tuno abin da wata ka gane can kai na bai kai can ba. Dogo dai ra'ayi ka gane zama ta mutunci in ta haɗa mutum zai mutum ya haɗa da shi a bai rawa.
A ina kuka taɓa haɗuwa da Dogo banda nan ko Kano?
To yau ashe ka faɗa.
Har da baka so a buge shi. Daman ka san shi ne ko kuma dai?
Na san shi.
A ina kuka taɓa haɗuwa da shi? Wani irin kalan mutunci kuma ya maka?
Tambaye shi, shi in ka je ka tambaye ka tare shi.
A kai da nake fira da kai yanzu, kai zaka gaya min wani irin mutunci ya maka.
To kamar in ka rufe shi ka tambaye shi ka ce ya ina ya san ɗan Bahago.
A yanzu kai muke fira da kai, kai zaka gaya min a ina ka san me yasa dalilin da yasa baka so a buge shi, ya maka mutunci kaza, ya maka mutunci kaza.
Mutunci kaza, mutunci kaza. Sai mutum ya ma mutunci shi ne.
Eh mana, sai mutum ya ma mutunci sannan zaka san kila ka baka so ka ga an buge shi.
To na ya gaya ma ban so a buge shi, abin magana kawai.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan.
Wallahi ba ƙarshe ba, salamu alaikum jama'a.
To me za ka faɗa?
In dai wa yaushe dan ba mu ni da kai.
Ni da kai?
Eh mana.
Sai ranar Ladi mai dubu nawa za a sa mana?
A 200 ko 300.
100,000, a 200,000 yayi kaɗan.
Sai dai 500 dai.
Yawwa, kai ya isa. Ke san me? Wallahi ki so sabon likkafani kawai. Wallahi da an kwashe ta wallahi kusatin nan. Ina ganin mota.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta muke inda Bahago Ramadan ɗan damba daga ɓangaren Jamus wanda muka tattauna da shi yanzu, kuma saƙon da aka turo masa wanda mai gida Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada aiko da kuma Alhaji Abdulaziz Lungui Angon Saura da ƙasar Jidda suka aiko.
mota ɗaya
Muna godiya da wannan irin.